A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mace ta uku cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce Ummina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ita ce mace ta uku a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah madaukakin sarki ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta hanyar mala'ika Jibril, ya kawo masa ita a cikin kwando na zinari, aka ce ga matarka a duniya kuma matarka a gidan aljanna. Nana Aisha ya gidan Sayyidina Abubakar ce, babban amini, aboki, ɗalibi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nana Aisha, Allah madaukakin sarki ya albarkace ta da rayuwa mai albarka. A cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya bata ilimi, ya bata ƙwaƙwalwa, ya bata tunani, ya bata ƙoƙari. Kai, tana da hadisai ya ta sama 2,210 wanda ta rawaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. A duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu budurwa sama da ita. Manzo Allah ya aure ta tana shekara 9. Manzo sallama ya bar duniya ya bar ta tana shekara 18. Nana Aisha ita ce wacce ta fuskanci ƙalubale daban-daban. Kalubalen da Nana Aisha ta fara fuskanta shine kasancewarta yarinya. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamantakewarsa, saboda rahamarsa da tausasawarsa da Allah yake cewa ra'ufur rahim ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina ra'ufur rahim, manzon Allah ya tausasa mata, ya rayuwa da ita daidai tunaninta. Manzon Allah sallama ya taimaka mata, kai har tsira suke yi saboda tsabar soyayya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ɗin nan ita ce wacce munafukai da azzalumai suka ƙoƙarin yada zancen ƙarya a tare da ita cewa wai mazinaciya ce. Allah ya jarrabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jarrabe ta, amma daga baya Allah ya saukar da ayoyi masu albarka suna kuɓutar da ita, suna wanke mata zuciya, suna wanke halayenta da ɗabi'unta cewa mutuniyar kirki ce. Maza sallama ya ji daɗi, ta ji daɗi, ta gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Nana Aisha ita ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi ya fi santa, ya fi ƙaunarta. Aka tambaye shi wai wa ka fi so ne? Ya ce Aisha. Aka ce a'a, ba a mata ba, a maza. Ya ce mahaifinta. Kaga yar gidan Sayyidina Abubakar ce, aminin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha Allah ya albarkace ta da yawa, amma duk da haka Allah bai bata 'ya'ya ba, ba taɓa haihuwa ba, amma mata alkunya da sunan ɗan uwanta Ummi Abdullah. Nana Aisha tana ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha cikin falalolin da ta samu, manzon Allah ya jinya a ɗakinta, manzon Allah ya jinya akan cinyarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu a jikinta. Manzon Allah, Allah ya ɗauki rayuwarsa a jikin wacce yake ƙauna, kuma aka binne ta a ɗakin wacce yake ƙauna. Kai, Allahu akbar! Madalla da wannan mace mai girma, madalla da masu ƙaunar wannan mace mai girma, madalla da wannan baiwa Allah. Allah ya ƙara mata yadda. Ta bar duniya shekarar, wato shekarar da wannan yake halifanci Imam Muawiya, Sayyidina Muawiya. Tana rasu tana da shekara 67 a duniya, wanda Sayyidina Abi Hurairata, Allah ya ƙara masa yadda, shine yi mata sallar jana'iza. Allah ya ƙara wa Nana Aisha yadda da ɗaukaka, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ba mu mata masu koyi da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.